Bismillahir Rahmanir Rahim. Kashi na 34. Bai shigo ba sai da aka idar da sallar isha'i. Ya kwashi ledojin da ya bari a mota na Fado ya fara ɗauka ya nufi sashenta. A falo ya same ta zaune cikin kwalliya da waya a hannu. Ga TV a kunne tana faman aiki. Yana mamakin yadda a koda yaushe waya ba ta barin hannunta. Tun baya mai da hankali akan hakan har ya fara sosa ransa. Sai dai ba zai yi magana ba a yanzu, sai an zo gaɓar da ta dace. Fuskar ta ƙawace da murmushi ta taso gare sa. Rungume ta da manna masa kiss a kuncinsa na dama. Ya sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi don babu abin da ya fi buƙata kamar ɗumar matansa a yanzu. Ya sani ba ƙaramar jarumta yi ba, dan rabansa da Faɗuwa kusan sati 3 kenan cikin na huɗu. Hannunta saƙale a wuyansa, fuskar su gab da juna. Bakinsa take son haɗewa amma ya kau da kai kaɗan don ya tabbata ya biye mata ba zai iya ƙyale ta ba, kuma hakan ba daidai ba ne ba tunda akwai haƙƙin wata a kansa bayan ita ɗin. Cikin son basar da ita ya janye hannunta da ke saƙale a wuyansa yana faɗin, "Ki shirya abincin." Jiki a sanye ta gyaɗa masa kai har ya nufi ƙofa ta kasa haƙuri. "Har yanzu baka wuce ba ko? Kana ganin laifina?" Tsayawa ya sai da ta kai aya ya waiwayo yana kallon ta. Ta ƙasa da kanta, zuciyarta na sake raunana dan da gaske abin ya dame ta. Shi ma ɗin ta bashi tausayi dan shi shaida ne Faɗuwa na da tsoro da tsananin gudun ɓacin ransa. Wannan halin nata na ɗaya daga cikin abin da ya saka masa santa. "Zan iya miki uzuri a na yau, amma ki kiyaye dan a nan gaba makamancin haka ta sake faruwa. Ni kaina ban san irin matakin da zan iya ɗauka ba har a su kansu, dan ba zan ɗauka wulaƙanta matata da hana ni zaman lafiya ba a gidana." Bai jira cewar ta ba ya fice a zuciyarta. Ajiyar zuciya ta sauke mai nauyi, zuciyarta na rage cunkushewar da ta yi. Idan da sallah take nan ta kai bakin gado. Muryar mami take son ji duk da sun gaisa ɗazun da safe. Maimakon normal kira sai ta ji sha'awar kiran ta video call. Tana ƙoƙarin yin hakan da ɓare laptop ɗin da ɓare lollipop sweet ta kai baki ya shigo ɗakin. Ɗagowa ta suka haɗa ido, ta yi saurin janye nata don wani irin matsananciyar kunyarsa ce ta tsinci kanta a ciki saboda abin da ya faru ɗazun da shi ta yi ni cikin ranta. Inda take ya ƙaraso ya zauna kusa da ita gab ba tare da ta sake iya ɗagowa ta kalle sa ba. Ta ce, "Barka da dawowa." Ya faɗa a miskile, idonsa na bin jikinta da kallo. Kaya ƙanana ne da suka yi matuƙar kama ɗan jikinta, komai ya fita fili tamkar an zana. Ya janye a kasalance don dama a can ɗin ma kwanciyar Faɗuwa ba ƙaramin tasiri ta a ransa ba. Ya yarda matan nasa duk 'yan gayu ne, sai dai Faɗuwa ta fi Anam son ƙyale-ƙyale, dan da wuya kaga fuskar Faɗuwa babu kwalliya. Hakan kuma na matuƙar burge sa. Saɓanin Anam da zai iya cewa bai taɓa ganin kwalliya ba a fuskar tata ba, sai dai idan ya manta, idan son mu samu ne ma. Saɓanin Anam da zai iya cewa bai taɓa ganin kwalliya ba a fatar fuskarta, sai dai idan ya manta. Idan son samu ne ita ma zai so ta dinga yi ɗin, da yana da tabbacin za ta mata kyau. "Da rana me kika ci?" Ya jeho mata tambayar. Idonsa na kallon bakinta da ke juya alamar alawar a ciki ba tare da ta riƙe tsinken ba. Yanzu ma ba ta iya ta kalle sa ba, ta damƙe wayarta da take juyawa a hannunta da kyau. Muryar ta can ƙasa ta ce, "Knotless." Ɗan jim yayi da tunanin ta ya ma ta dafa ta, da me kika dafa ta to? Ɗagowa ta ta dube shi da mamaki, kamar ya? "Na san baki da gas ai. Na yi amfani da electric ne." Ajiyar zuciya ya sauke na samun nutsuwa dan gaba ɗaya ya shafi a nema. Dama yau ya so a siyo mata gas ɗin a kuma haɗa mata tibinta. Duk yanda ya so basar da abin da ke tsikararsa ya kasa. Ƙara matso jikinsa ya yi a nata sosai da riƙo hannayenta duka, numfashinsa na sauka a gefen wuyanta. A take tsigar jikinta ta tashi ta ja jikinta baya za ta matsa ya rungume ta. Kallonsa ta yi fuska a marairaice, sai dai ba za ta iya jurewa ba, ta yi ƙoƙarin rusunarwa amma sai ya hana haka ta hanyar tallafo haɓarta. "Yanzu tsabar rowa ba za ki san min sweet ɗin ba?" Wutar kan Anam neman ɗaukewa ta yi, tsigar jikinta ta tashi har tana ƙoƙarin yadda alawar babu shiri. Gaba ɗaya yanayin nasa da muryar da ya yi amfani da ita wajen mata maganar ya matuƙar rikita ta, don ba ta taɓa jin irin muryar tare da shi ba. Hannu ta kai jiki a mace za ta zare alawar a bakinta. Ya riƙe hannun tare da matso ta suna kallon fuskar juna cikin ido. "A haka nake son sha. Ya Allah," ta faɗa cikin muryarta da zuciyarta. A zahiri kam tuni idanunta sun fara marmarin firgici da tsantsar mamakinsa. Ya kashe mata ido ɗaya da sake kusanta fuskar su. Baya ta ƙara jan jikinta ya bi ta, ta ƙara matsawa shi ma ya matsa. Ta ƙara ya ƙara. Sai kawai ta zube a gadon da ƙoƙarin tofo alawar waje. Kawai a ganinta hakan shine mafita gare ta. Murmushi ya saki a karo na farko. Shanyayyen idanunsa da launinsu ya canza gaba ɗaya na bin fuskarta da kallo.
Ya ɗauka alawar ya saka a bakinsa ya ɓalla kaɗan. Ni ban iya rowa ba, zan san maki. Ya faɗa tare da ɗage mata gira ɗaya yana matso da bakinsa gab da nata. Ba gashi nan na baka ba, ta faɗa a hankali kamar mai raɗa. A cikin bakinki nake son sha ne. Ban yarda ba. Ba sai kin yarda ba, dama tun da nawa ne. Naka, yaushe zan rufe bakin tare da tura mata sweet ɗin a nata bakin. Ya haɗa da harshen ta ya fara tsotsa, wani irin miƙewa ilahirin gashin jikinta kawai suke yi. Ta kai hannunta saman ƙeyarsa da nufin janye masa kai, hakan ya gagara domin wani irin salo yake mata mai narkar da ita. Dole ta lumshe idanunta a hankali ta fara bashi gudunmuwa. Sai da suka shanye alawar tas a cikin bakinta sannan ya janye. Kanta ta kauda gefe, wata irin kunyarsa mai girma na ratsa ta. Sassanyen murmushi ya saki da leƙa fuskarta. Ta yi saurin ɗaukar filo ta ɗora tana murmushi ita ma. ‘Yar dariya ya yi da ƙoƙarin tashi tsaye, ga tsoro ga tsiwa. Ko mu dawo mu shanye sauran ne? Da ƙyar ta iya fusgar numfashi ta haɗe ta buɗe idanu, hannunta dafe da ƙirjinta. Dariyarsa ya danne da ƙyar yana gyara rigarsa da jifarta da wani kallo da ya sa ta janye nata idon a kansa. Oya, tashi mu je cin abinci. Ajiyar zuciya ta ƙara saki ba tare da ta yarda ta kalle sa ba. Ta girgiza masa kanta, ni na ƙoshi fa. Amma kin san zan iya ɗaukar ki daga nan har can, kuma akwai matata? Har cikin rai maganarsa ta soke ta. To ina ruwanta? Wa ya ce ba matarsa ba ce? Ta murguɗa baki a zahiri da ɗauke kai gefe tana ƙunƙuni. Wani ya ce ba matarka ba ce balle ka mana burga? Sarai ya ji ta, amma sai bai ce komai ba. Ya ɗan matso kusa da ita, zabura ta gefe tana tura baki. To ba na tashi ba dai? Hanya ya nuna mata, hijabin sallarta ta zara da yin gaba tana kumbura fuska. Ya biyo ta a baya yana murmushi don ya gama yanke shawarar. A yi ta ta ƙare kawai, ya tabbata haka shi zai kawo maslaha ta ƙarshe da zuciyarsa ke tabbatar masa. Sun samu Faɗuwa har ta kammala shirya abinci. A cikinsu babu wadda ta kalli ‘yar uwarta, kuma kowacce ta sauke fuska babu sauƙi. Shi dai ya ci gaba da shan alawarsa yana ƙumshe dariya. A zahiri kam shi ma tashi fuskar a tsoken take. Faduwa da ke zuba masa abinci ta ɗago tana kallon sa. Da ido ya mata alamar thanks. Ta ɗan saki murmushi, sai dai ta tsira masu ɗin bakinsa ido. Fahimtar hakan da ya ne ya sa shi zaro ta ya miƙa mata. ‘Yar kaɗan ta rage a jiki, ya ma kusa shanyewa. Hannu ta kawo za ta amsa, fuskarta da murmushi ita ma. A nan da ke ɗayan gefensa ta yi kamar za ta ɗauka kofi. Ta tankwaɓe hannunsa, sweet ɗin ta faɗa cikin miya. Fusgewa ta yi kamar bata ga abin da ta yi ba. Asali ma ta ƙi kallon su. Wani irin takaici da baƙin ciki ya turnuƙe zuciyar Faduwa, amma sai bata ce komai ba. Kallon ta ya ta gefe ido shi kam dai, sai kuma ya maida ga abincinsa, guntun murmushi na suɓuce masa. Ganin har sun fara cin abincin ba ta da alamar zubawa, ya sake ɗagowa ya kalle ta. Ke ba za ki ci abincin ba? Fuska ta ɗan yatsuna da taɓe baki. Ni ban iya cin shi ba. Karon farko Faduwa ta kalle ta, ita ma fuskar ta ya matse, baki a taɓe. Cikin gatse da yin bazata ba za ta iya yin shiru ba ta ce, sai ki fara koya ai. Ita ma a gatsen da taɓe baki ta ce, ba buƙatar hakan. Baki Faduwa ta sake taɓewa ta ɗauke kai abinta, ita ma sai ta harare ta, ta ci gaba da buga game ɗinta. Duk yana jin su amma ya shiru bai sake yin magana ba, sai ma hankalinsa da ya maida ga abincinsa hankali a kwance kamar bai san su ne ba. Har suka kammala dai a nan bata ci ba, shi ne ma ya fara barin dining ɗin ya koma falo ya zauna. Faduwa da ke shan lemu a hankali ta saki murmushi. Dan da farko ta yi zaton zai kama lallashin Anam ɗin ne, kamar yadda ta san ita ma Anam ɗin ta yi ne don ya lallashe ta. Amma sai gashi ya yi biris. Miƙewa ta tana tattare kayan da sakin ƴar ƙaramar dariya. To mu dai wannan amarya ta gidanmu, babu alamar ta cika amarya. Hausawa na cewa amarya ko ta buzuzu ce ɗaukinta ake, sai dai mu ga tamu ta gidanmu, a namu gidan ba ta da wani fawa. Da gaske saƙon na Faduwa yana isa har tsakiyar kan Anam, dan kuwa da Turanci take magana, hakan ya sa komai ta ji sa. Zuciyarta ta fara lugudan dakan fusata da sukar da kalaman ke mata, amma sai ta saki murmushi a zahiri. Babu burin zamanta a wannan gidan, hakan ya sa ba ta fatan Sharif ya nemi wani abu a gare ta. Dan hatta kisan ɗinta da yake yi ta yi alƙawarin ba za a sake na huɗu ba. Sai dai tabbas sai ta shayar da Faduwa mamaki cikin sauƙi ba tare da ta rasa mutuncin nata ba da take tattali ba. A yanzu dai bata ce komai ba har Faduwa na ƙoƙarin barin wajen, fuskar ta ƙawace da murmushi. Ci gaba da zama a dining ɗin ta kamar mai latsa waya. A zahiri kam komai ta kasa yi, tsabar raɗaɗin da ƙirjinta ke mata. Amarsu mu kwana lafiya. Faduwa ta faɗa tana ɗaga mata yatsu biyu da ɗan rankwafawa ta sumbaci gefen fuskar Sharif. Fuskar ta ya shafo shi ma yana murmushi idanun. Fuskar ta shi ma ya shafo yana murmushi.
Idanunta da suka ciko da ƙwalla ta kauda daga kansu, dama ta gefen ido take kallon su. Ji sai ba za ta iya bar mata ba, da haka ta miƙe ta sha gaban Faɗuwa da ke gab da fita. Cike da salon ƙularwa, fuskar ta ƙawace da murmushi take kallon Faɗuwa da mamakin yadda ta tare ta ya sa ta diriri cewa to amma a gare ta hakan zai zama riba, tunda ta san Sharif ba zai raga wa Anam ɗin ba. Anam da ta gama fahimtar ta, ta ƙara sakin murmushi da naɗe hannayenta a ƙirji. Amarya da ta kai mace ba a samun ta ta sauƙi ai, saboda tsadarta ta fi tsada, ta fi tsada tsada madam. Ki rubuta ki aje, a duk lokacin da na sallama wallahi sai kin zama 'yar kallo a wajen mijin naki idan kin isa muƙulla. Ta ƙare maganar ƙasa-ƙasa tana kashe ma Faɗuwa ido. Yawo mai kauri Faɗuwa ta haɗiya saboda ganin alwashi cikin idanun Anam. Ta saci kallon gefen Sharif sai ta ga su yake kallo. Murmushi ta saki cike da kirsa. Ayya Anam, me ya faru da wannan magana haka? Ai shi ɗin mijinmu ne, mu duka, ba nawa kawai ba. Kin ga kuwa ba sai mun ƙulla wata yarjejeniya a kansa ba. Kuma in dai ni ce wallahi na ma ƙara muku sati 2 akan ɗayan. Anam da ko kallon inda Sharif yake ba ta yi ba, ta saki wata siririyar dariya da ta ƙona ran Faɗuwa da tafa hannayenta. Wow! Kai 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 uwar gida, abin burgewa. Muna godiya da wannan kyauta mai tsada. Sai kuma ta kashe mata ido da mai da muryarta can ƙasa kamar mai raɗa. Kar ki damu, kina da kaso. Za a samo maki tukuicin bebi da zai na taya ki hira tunda kin hana masa zuwan abokin wasansa, yayansa duniya. Duk da hankali sosai Anam ta faɗi furucin ƙarshe. Kaɗan ya rage zuciyar Faɗuwa ta wantsalo waje. Sautin bai miki ba, na ƙara ne? Da sauri Faɗuwa ta fice cikin sassarfa daga falon. Wani irin zufa na tsatsafowa ta ilahirin ƙofofin jikinta har tana ƙyaftawa kamar za ta faɗi. Anam ta danne dariyarta da ƙyar da banta da kallo har ta fice. Sai da Faduwan ta fita ta kusan mintuna 2 sannan ta bayanta zuciyarta fes tunda ta rama. Da kallo ya bi ta gefen ido ya jinjina kansa da sakin murmushi dan duk abin da ya faru a tsakanin su ya ji. Hatta maganar farko da Faɗuwa ta yi a dining. Ya yi shiru ne dama don ya ga wani mataki ita kuma Anam ɗin za ta ɗauka. Wato Faɗuwa a gabansa ne take nuna ita ɗin mutuniyar kirki ce, ita kuma Anam ba ta iya ɓoye-ɓoye, sai take nuna nata a babu wani munafurci a ciki. Idan ya auna da kallonsa da Faɗuwa take yi tana magana cikin canja yanayi don ta kunna sa ne ya hau kan Anam, ya hau kan Anam kenan, kamar yadda ta ga yana yi a kwana biyun nan idan ta yi makirci. Lalle mata sai ka bar su, idan kai wasa sai su kai ka wuta da sheɗana. Dole ne ya nutsu wajen ƙara fahimtar halayen kowaccensu kuwa. Duk yadda ya so ci gaba da yin kallo, kasa hakan yayi. Dan kalaman Anam babu abin da suke sai tsikarar zuciyarsa. Dole ya miƙe ya kashe komai ya shige bedroom ɗinsa. Sabon shirin bacci ya sabunta da mulke jikinsa da turarukansa masu matuƙar ƙamshi har kusan kala biyar. Haka kawai yake jin saka ɗaya bai gamsar da shi ba. Bakinsa kansa ya sha mouth fresheners kusan kala uku. Ya sake duban kansa a mirror ya saki murmushi da kashe ma kansa ido ɗaya. Dole ne yau ya tabbatar min da wannan tsadar da tafi tsadar tsada, my girl. Ransa fes ya fito hannunsa ɗauke da fresh milk. Kansa tsaye sashen Anam ɗin ya nufa. Bai yi mamakin rashin ganinta a falo ba, sai da ya fara shiga kicin ya ɗauka ruwa da glass cup sannan ya nufi bedroom ɗinta. Bayan ya kashe komai ya rufe ko ina. Tunda ta fito a sashensa da murmushi ta iso nata sashen. Ya kuma gagara barin fuskarta har ta shirin barci. Dan dama ta yi wankanta, brush kawai ta yi ta haye gado. Ba tare da ta ɗaura jaket ɗin rigar baccinta ba a kanta cikin da ta kasance 'yar bingila iyakar cinyoyinta. Sannan hannunta siriri ne. Rubda ciki ta saki ta kwanta da jan bargo ta lulluɓe har kanta tana ci gaba da sakin murmushi. A hankali ya tura ƙofar ɗakin, leɓɓansa na motsawa alamar sallama. Kamar mai ƙirga step ɗinsa ya ci gaba da shigowa cikin ɗakin. Idonsa a kanta duk da ƙudundune take cikin bargo. Zaune ya kai gefenta tare da kai hannu ya yaye bargon. A inda ta miƙe zumbur da alama bata san da shigowar tasa ba. Idanunsa suka yi kyakkyawan ganin da ya saka shi jan numfashi a fuske. Dan shaiɗaniyar rigar jikinta bata bar komai a sirrance ba. A waccan ranar ya ganta, sai dai a yau rigar ta fi bayyana masa komai har idonsa na neman tsolewa. Ita kuma da ta manta a yadda take komawa ta za ta kwanta cikin taɓe fuskarta don wani haushinsa da takaicinsa ne suka sake kama ta. Riƙota ya ta shiga fisgewa da fashe masa da kukan ƙarya. Ni ka sake min hannu kuma ba na son ganin ka, koma can wajenta ita matar son naka. Ƙarewar kiss ma ka ce ta cinye ka mana. Sassanyar ajiyar zuciya ya saki, komai bai ce ba, bai kuma saki hannun nata ba, sai dai murmushi ya subuce masa akan fuska kaɗan. Ta ci gaba da ture sa da ƙoƙarin kai masa ‘'yan ƙananun duka a damtsen hannunsa. Bai hana ta ba, yana dai ta ƙoƙarin danne dariyarsa.
Ganin abin nata ba na ƙare ba ne, ya rungume ta gaba ɗaya ya tura a jikinsa. Duk yadda ta so ci gaba da fusge-fusgen, ya hana ta hakan. Ya fara kai ma fuskarta da wuyanta kiss, har yanzu murmushi bai bar fuskarsa ba. Ƙarfin kukanta ta ƙara da ture masa fuska, amma ya ƙi ya daina. Sai da ya mai isarsa sannan ya bar ta da ƙara matse ta a jikin nasa. Shikenan, sai bori ya ƙare. An biya ki kiss ɗinki ai. Ai ban san kina so ba ne, amarya mai aji. Na zo da ƙoƙon bara a yau, a bar na samu tabarrakin wannan tsadar tsada, sarauniyar mata. Ko na samo tukuici.